An murɗo tashar ta Gasau TV a cikin labaran duniyar, da ta cikin labaran za ku ji cewa al'ummar Zariyan jihar Kaduna sun yi gamdakatar da wani farfesa kuma basarake da ya samar musu da dubban guraben ayyukan yi. Ita kuwa rundunar 'yan sandan jihar Gombe ta shirya sauya tunanin tsaffin 'yan kalaran da suka ajiye makamai. Kotu ta ba da belin tsohon minista Hadi Sirika. Daga ƙetare kuwa, ɗan takarar shugaban ƙasar Chadi Success Masra ya zargi wasu mutane da sauya sakamakon zaɓen ƙasar. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran duniyar daga nan tashar ta Gasau TV. Kanin labaran kuka riga kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta bayar da belin tsohon ministan sufurin jiragen sama na Najeriya, Hadi Sirika, da ‘'yarsa Fatima waɗanda aka gurfanar da su a jiya a gaban kotun. An bayar da belin ne kan kuɗi naira miliyan 100 ga kowannensu, har ma da sauran mutum biyun da aka gurfanar da su tare. Ana zargin Sirika ne da sauran mutanen da laifin badakalar kuɗi da suka kai naira biliyan 2 da miliyan 700. Sauran ƙa'idojin belin sun haɗa da kawo waɗanda za su tsaya musu waɗanda suka mallaki kadarori a Abuja. Da safiyar jiya ne hukumar EFCC ta gurfanar da su a gaban kotun, inda take tuhumar su da laifuka shida da ke da alaƙa da almundahana na kusan naira biliyan 3. EFCC wadda ta shigar da ƙarar na zargin ministan ya yi amfani da mukaminsa ba bisa ƙa'ida ba ta hanyar ba da kwangilar naira biliyan 1 da dubu 300 domin kafa kamfanin Najeriyan ɗaya. To sai dai dukkansu sun musanta laifukan da ake tuhumar su da shi.
Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da hukuncin kisa ga masu safarar ƙwaya. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da ƙudurin dokar hukuncin kisa ga masu safarar miyagun ƙwayoyi a faɗin ƙasar bayan ƙudurin ya tsallake karatu na uku a zauren majalisar. Majalisar ta amince da ƙudurin bayan kwamitin majalisar kan ayyukan yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ƙarƙashin jagorancin Sanata Tahir Monguno ya gabatar da rahotonsa kan sabuwar dokar a zauren majalisar. Yayin da take sake nazarin dokar, majalisar ta amince da dokar hukuncin kisan ne domin ƙarfafa ayyukan hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasar. A lokacin muhawarar, babban mai tsawatarwa na majalisar, Sanata Peter Wambonyi, ya nemi majalisar ta amince da dokar hukuncin kisa ga masu safarar miyagun ƙwayoyi maimakon ɗaurin rai da rai. A lokacin da aka nemi ra'ayin sauran 'yan majalisar dangane da batun, majalisar ta nuna amincewarta kan dokar, ciki har da mataimakin shugaban majalisar dattawan ƙasar. To sai dai wasu tsirarin 'yan majalisar ba su goyi bayan ƙudurin ba, inda Sanata Adams Oshiomhole ya kasance cikin masu nuna adawa da dokar. To sai dai mataimakin shugaban majalisar dattawan, Sanata Barau Jibrin, ya yi watsi da buƙatar Sanata Oshiomhole, yana cewa ƙorafin sanatan ya saba dokar majalisar saboda ƙorafin ya zo ne bayan majalisar ta amince da ƙudurin.
Su kuwa al'ummar Zariyan jihar Kaduna gandakatar suka yi da wani farfesa kuma basarake da ya samar musu da dubban ayyukan yi a yankin. A cewar al'ummar Zariyan, babu shakka samun Farfesa Muhammad Shafi'u Abdullahi, wakilin makarantar Zazzau, ga al'ummar Zariyan jihar Kaduna ba ƙaramin dace suka yi ba, domin kuwa farfesan mutum ɗaya ne tamkar da dubu a yankin. Dalili shine tun Farfesa Muhammad Shafi'u yana mataimakin darakta na tsangar ilimi a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, wato Institute of Education ABU Zaria, ya samarwa da mutane sama da 300 aikin yi. Haka kuma a lokacin da ya riƙe shugabancin kwalejin Amir Shehu Idris da aka fi sani da Amir Shehu Idris College of Education Zaria, nan ma kusan mutum 200 ya bawa aikin yi. Daga nan ya zama magatakarda, wato rijistara na hukumar kula da ilimin addinin Musulunci da harshen Larabci ta Najeriya. A nan kuwa ya samarwa da 'yan Zaria sama da 500,000 aiki, wanda dukkan waɗannan ayyuka ne na dindindin, wato permanent and pensionable a turance. Bayan haka kuma mutum ne da idan ya ga matashi yana neman na kansa yake tallafa masa ta yadda zai ƙarfafa sana'arsa domin rayuwarsa ta inganta. Wanda akwai wanda ya ɗauki gida sukutum da guda ya bashi aro don ya kafa masana'antarsa a lokacin da ya gan shi yana haya a wani wuri. Wanda kuma bayan ya bashi aron wurin ya kewayo ya ga yayi ƙarfi, Ya je yanki fili mai girma da akalla zai iya yin filoti 3 zuwa 4, ya bashi kyauta, ya ce masa daga abin da yake samu na riba ya mai da hankali ya gina nasa. Haka kuma aka yi, domin a fannin irin wannan sana'ar da ya tallafa masa, yanzu haka yana cikin mutane 10 da suka yi zarra a fannin sana'ar da yake a kan faɗin Zaria, domin a ƙarƙashin sa kawai akwai mutane sama da 100 da suke ci kuma su sha. Haka kuma akwai akalla mutane 3 da suka samu muhalli daga ƙarƙashin wannan sana'ar tasa da Farfesa Shafi'u Abdullahi ya ƙarfafa masa ita. Bugu da ƙari, akwai gidajen wakilin makarantar Zazzau da mallakin sani al'umma ke zama a cikinsu, kuma ba a karɓar ko kwabo na haya a hannunsu, babu gori, babu tsangwama ko barazanar tashinsu a gidaje. Hasali ma doka ce wani yaronsa ko makusancinsa ya ce zai yi masa magana kan waɗannan gidaje. Domin akwai labarin da wani mawallafi a kafar sadarwa ta zamani, wato social media, ya bayar na cewa wani ɗansa na cikinsa ya nemi ɗaya daga cikin waɗannan gidaje don a bashi makaranta, sai ya ce masa su kuma waɗanda suke ciki a zaune su je ina, su koma gararan ba akan titina, ka je dai ka nemi kowane gida a cikin gidajen da nake da su, amma banda waɗanda wasu suke ciki. Duk waɗannan hidima da aikace-aikacen da ya samar wa al'umma, babu rana ɗaya tal da za a ce ƙuri'ar mu ce ta kai shi. Duk wasu matakai da ya taimaki al'umma, kishi ne kawai da kuma tunanin bayan rayuwa. Batun zumunci kuwa, shehin malamin ba kan wallasa ba ne, domin kuwa danginsa na birni da na karkara sun shaida cewa Allah ya azarta su da ɗan uwa na gari. Da wannan ne muke kira da babban murya ga masarautar Zazzau, gwamnatin jihar Kaduna da sauran masu ruwa da tsaki da lalle su masa hanyar wani samun gurbi mai kwari a matakin gwamnatin tarayyar Najeriya, domin ganin an ci gaba da amfana da baiwar da Allah ya yi masa ta gina rayuwar al'umma.
Ita kuwa rundunar 'yan sandan jihar Gombe ta shirya sauya tunanin tsaffin 'yan kalaran da suka ajiye mukamai a jihar. A ƙoƙarinta na magance matsalar tsaro a cikin al'umma, rundunar 'yan sandan jihar tare da haɗin gwiwar cibiyar Triptech Entrepreneurs sun ƙaddamar da wani shirin horas da sana'o'i na sati 2 ga wasu tubabbin matasa 'yan kalara 20 da suka jima suna ta'asa a jihar. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Hayatu Usman ne ya ƙaddamar da bada horon a shalkwatar hukumar, inda ya ce sun ɗauki matakin basu horon ne a wani salo na canza hanyar ladabtar da su da ake bi a baya. A cewar CP Hayatu, kame da gurfanar da su a gaban kotu tare da tsere su a gidan gyaran hali ba zai iya magance matsalolin tsaron da muke ciki ba, har sai mun ɗauki matakin jawo matasan a jiki, waɗanda su ne mafi yawan masu aikata waɗannan laifuka, don mu tallafa musu a fannin ilimi ko kuma koyar da su sana'o'in dogaro da kai. Kwamishinan ya ƙara da cewa tuni matakin ya fara haifar da ɗa mai ido a faɗin jihar, domin fiye da matasa 'yan kalare 250 ne suka watsar da makamansu kuma suka rungumi zaman lafiya. Haka kuma CP Usman ya yaba wa cibiyar ta Tribricks Entrepreneur bisa goyon bayan wannan yunkuri, yana mai ba da tabbacin cikakken goyon bayan rundunar don cimma manufofin da aka sanya a gaba. Har ma ya kira ga sauran ƙungiyoyi da masu hannu da shuni akan su dafa wannan yunkuri, domin ta hakan ne jihar Gombe za ta samu cikakken zaman lafiya da ci gaba ta hanyar marawa irin waɗannan yunkuri baya. Sanarwar da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Gombe ASP Buhari Abdullahi ya aiko wa jaridar GTR Hausa ta ce taron ya sami halartar manyan mukarraban gwamnatin jihar Gombe, manyan malaman jihar da sauran muhimman mutane da ke jihar.
Ita kuwa fadar sarkin musulmi ta ayyana jiya Alhamis a matsayin 1 ga watan Zulƙa'ada. Fadar sarkin musulmin ta sanar da jiya Alhamis ɗin ne a matsayin 1 ga watan Zulƙa'ada na shekarar 1945 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sanarwa hakan ta fito ne ta cikin wata sanarwa da fadar sarkin musulmin ta fitar mai ɗauke da sanya hannun sakataren fadar Yahaya ɗan Boyi, wato sarkin malaman Sokoto, inda sanarwar ke nuni da cewa watan da ya huce, wato watan Shawwal, kwanaki 29 ya yi, kuma dai 1 ga watan Zulƙada ɗin na shekarar 1945 bayan hijira ya yi daidai da 9 ga watan Mayun shekarar miladiya ta 2024. Hakan kuma na nuni da cewa saura kwana 38 ko kuma 39 kenan a gudanar da idin babbar sallah a tarayyar Najeriya.
A nan kuma an bayyana shirin noma da kiwo na KSADP a matsayin wanda ya tallafa wa manoma da makiyaya har ma da iyaye mata kimanin miliyan 1.300.
Shugaban shirin noma da kiwon Ibrahim Garba Muhammad Gama ne ya bayyana hakan a yayin da yake zantawa da manema labarai a lokacin da suka kai ziyara fadar gwamnatin Kano. Gama ya ƙara da cewa sun zo gidan gwamnati ne tare da hukumomin da suka samar da tallafin kuɗi waɗanda suka haɗa da gwamnatin Kano da kuma bankin Musulunci domin bunƙasa shirin noma da kiwo a jihar Kano. Har ma ya ce hukumomi sun gamsu da yadda ake gudanar da shirin a jihar Kano, kamar yadda suka tabbatar a yayin da suka ziyarci wasu daga cikin wuraren da shirin ya tallafawa, musamman a fannin noma da kuma kiwo. Dajin Falgore yana cikin wuraren da makiyaya suka amfana da shanu da tumaki da kuma raguna, inda manoma suka amfana da injin feshi, injin noma da takin zamani na magani da kuma koyar da su dabarun noma domin inganta rayuwarsu. A nasa jawabin, gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bayyana farin cikinsa ga waɗannan hukumomi, har ma ya ce gwamnati a shirye take wajen ba su cikakken haɗin kai da goyon baya don ci gaban shirin. Daga ƙetare kuwa, ɗan takarar shugabancin ƙasar Chadi wanda kuma shine firaministan ƙasar Success Masra ya zargi wasu mutane da bai ambaci sunansu ba da ƙoƙarin sauya sakamakon zaɓen ƙasar. Zargin nasa na zuwa ne a daidai lokacin da ake sa ran hukumar zaɓen ƙasar na dab da bayyana wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka gudanar a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Ya ce muna sanar da wasu mutane da ke yunkurin cusawa mutane tunanin cewa wani tsari da ya kwashe gwamman shekaru yana mulki a Chadi a matsayin wanda ya yi nasara a zaɓen, inji Mr. Masra. Ya ƙara da cewa suna so mu yadda da wani tsari, suna so su sauya alƙalma, sai dai bai bayyana wata ƙwaƙwarar hujjar hakan ba. Tun da farko a yau, jam'iyyarsa ta wallafa wani sako a shafin Facebook da ke cewa kashi 80 na 'yan ƙasar sun zaɓi canji ne. To amma cikin wani jawabi da ya gabatar, Mr. Masra ya ce dukka mun sani cewa suna son su yi mana fashi da nasara, inda ya kira ga magoya bayansa su yi gangamin lumana a daidai lokacin da ake dakon sakamakon zaɓen. Al'ummar Chadi, kada ku yarda a sace muku kadararku. Gabanin kada ƙuri'a dai, hukumar zaɓen ƙasar ta gargaɗi ɗaiɗaikun mutane da 'yan takara kan wallafa ko yaɗa sakamakon zaɓe a shafin sada zumunta saboda kaucewa ruɗani. Hukumomin Saudiyya sun ba da izinin yin amfani da ƙarfi don kakkaɓe filaye a wani garin da ake gina birni mai dausayi da ake kira Neom, wanda kamfanoni da dama na ƙasashen yammacin duniya ke ginawa, kamar yadda wani tsohon jami'in leƙen asiri ya shaidawa BBC. Kanar Rabi Alnazi ya ce an umarce shi da ya kori mutanen ƙauyen don ba da hanyar a kafa The Line, wani ɓangare na aikin samar da birnin dausayi na Neom. Daga bisani an harbe ɗaya daga cikinsu wanda ya nuna rashin amincewa da umarnin. Gwamnatin Saudiya da shugaban Neom ba su ce komai ba game da rahoton. Neom wani dausayi ne da Saudiya za ta kashe dala Amurka biliyan 500 wajen ginawa a wani ɓangare na burinta zuwa shekarar 2030 don baza kuma tattalin arzikinta daga dogara da man fetur. Labaran kenan, sai dai kafin mi sallama ga tashin muhimman kanin su. A labaran kun ji cewa
al'ummar Zariyan jihar Kaduna sun yi gamdakatar da wani farfesa kuma basarake da ya samar musu da dubban guraben ayyukan yi. Ita kuwa rundunar 'yan sandan jihar Gombe ta shirya sauya tunanin tsaffin 'yan kalaran da suka ajiye makamai. Kotu ta ba da belin tsohon minista Hadi Sirika. Daga ƙetare kuwa, ɗan takarar shugaban ƙasar Chadi Success Masra ya zargi wasu mutane da sauya sakamakon zaɓen ƙasar.
A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran wanda ya zo muku daga nan tashar Taga Sau TV, ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa a ci gaba da kasancewa da tashar ta manhajar YouTube. Kafin zuwan labaran na gaba nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.